Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saƙo na biyu tare da gayyatar muƙabala karo na biyu kenan zuwa ga Asadus Sunna Izala a game da karatun da yake ci gaba da yi game da karatun Sheikh Dr. Salihu Harisu Jos da yake ɗauko karatun da Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos yake danna, yake cewa gaba ɗaya abin da Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos yake karantawa kafirci ne da sauransu. Idan ba a manta ba, a rannan mun kawo muku wani saƙo na farko na gayyatar muƙabala wanda Sheikh Muhammad Awwal Zaki Jos, mai magana da yawun zawiyar Sheikh Dr. Harisu Jos, ya tura Asadus Sunna na gayyatar muƙabala akan wa'annan abubuwan da yake faɗi, wanda aka nemi zo a zauna muƙabala da shi. To an ba shi har an ba da kwana 3, kwana 3 yanzu ta wuce, kusan an tafi 4 zuwa 5, an ji shiru, kuma saƙo ya je wa Asadus Sunna. To yanzu insha Allah ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Sheikh Awwal Muhammad Awwal Zaki Jos ya ƙara tura wani saƙon zuwa a gare shi. Idan dai har dan mutane Asadus Sunna yake yi, ba yana yi ne wai dan ya ɓata shehun ɗariƙa Dr. Harisu ba, to ya fito a zauna. Kuma wannan zai zama na kusan wataƙila shine saƙo na gaske, tunda Asadus Sunna ya ce fa don al'umma su gane ake, to a fito a zauna a fahimtar da al'umma. Amma bara mu haɗa ku da Sheikh Muhammad Awwal Zaki Jos a ci cikakken bayani.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi wa haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da masu saurare a wannan shafi mai albarka, a wannan lokaci mai tarin albarka. Kamar yadda aka gani ko ake kallo kuma ake saurara, kira ne na ƙarshe zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadul Izala akan maganganun da yake akan Maulana Sheikh Muhammad Al-Haris radiyallahu anhu, wanda mun fara magana ne to ya ɗauke mana dalilin kira da ya shigo. So za mu refresh mu dawo farko, saboda muna son saƙon ya isa lallai, saboda duniya ta shaida cewa lallai gashi nan Musa Yusufu ya yi maganganu akan tasawuf da kuma sufaye. Mun fito mun masa magana, ya fito a warware masa abin da bai gane ba, a yayi tambayoyinsa, duk abin da yake masa ƙaiƙayi ya fito da shi a sosa masa. Kuma na bashi distance kwana 3 kamar yadda kowa ya sani a wannan shafi mai albarka. Kuma na tabbata sako ya isa masa. Kuma ya yi magana, ya yi mayar da amsa, amma jirwaye mai kama da wanka, sai ce yana tambaya daga ƙarshe, amma ce bai yadda ba, amma kuma to a yi masa bayani. To bayanin da nake maka Malam Musa Yusuf shine mu zauna da kai ne. Ni abin da nake so mu zauna ne, sai kai tambaya na baka amsa, kai tambaya abin da ba gane ba sai na fahimtar da kai, idan fahimta kake nema. Amma tun da shi Malam Musa Yusuf kowa ya sani ba fahimta yake nema ba, musu ne da neman shuhura da kuma a raina malamai da kuma raina addini, saboda raina addini ne da kuma raina ilimi, saboda jahili ne bai san komai ba gaskiya kowa ya sani, wanda jahilcinsa ya bayyana kuma kowa ya gani, bai taɓa karanta abu daidai ba. Ayan Qur'ani ba iya kawowa daidai, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ba iya karantawa daidai, larabci wai ina ji sa wai alif alif lam ra, alif lam ra. Wani aka dalili na criticizing din abin da Shehu Malam Rasulullahi ya faɗa, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, shine wai ya kawo wai zai kafa dalili. To amma kuma sai ya ɓata karatun, ya ɓata ayan, ya pronunciation ɗin ya ɓata, ka rasa. Lokacin da ya je yana karatu aka samu suna la ya ɗage a makarantar allo, shin wai bai gane baƙi ba ne? Me yasa ya gudu bai tsaya yi karatun da kyau successfully ba? Wannan kenan na farko. Abu na biyu shine ya sani, duk da muna neman haɗin kan al'umma musulmi matuƙar gaya saboda yanayin da ƙasarmu take ciki, Najeriya, da kuma yadda wanda ba musulmai suke kai mana hari Musulunci da sauransu, amma ya ƙi ya gane haka. Mutane sun waye, sun yi hankali, sun san abin da ya kamace su a rayuwarsu a yanzu. Suna gane duk tsilatsilan da yake yi da ƙarerayi da kuma neman shura da neman suna da criticizing a cikin sufaye, a cikin ɗariƙa. An kai matsayin da kowa ya gane mai musu ne. Mai kasan manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa alamatul munafiqi thalathun, a wutarwa yake cewa arba: iza haddatha kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana, wa iza khasama fajara. To shi gaskiya fajiri ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce ashrari ne. Wannan manzo sallallahu ya tabbatar da halin siffofin Musa Yusuf ne, shine almasha'una bin namima. Manzo sallallahu yana cewa khiyaru ibadillahi allazina ila zaru yansakum ila zikrillah. Wata ruwaya yana cewa yansakum an zikrillah. Wa shiraru ibadillahi su ne as-salasa guda uku, yana cewa almasha'una bin namima, almufariquna bainal ahibba, albaghuna lil bur'a'il aiba. A shirarai mutane masu nema wa marasa laifi laifi, dole sai ya kafirta yan dariƙa ya sa musu laifi. Almasha'una bin namima, mai yawon yaɗa annamimanci, annamimi ne Malam Musa ya kowa ya sani, wanda musu ya ishe shi kullum annamimanci, ya haɗa wannan guri, ya haɗa wancan da wancan, ya yi rikici da wancan, ya rigima da wancan, har da yan uwansa wahabism bai bar su ba. Sannan almufariquna bainal ahibba, masu raba tsakanin masoya, wannan yana daga cikin halayensa. So na bashi time kusan kwana 3 kenan tun ranar Asabar nan masa ƙalubale mu zauna muƙabala a duk inda yake da buƙata akan duk abin da ya gani ko ya saurara a gurin Maulana Sheikh Muhammad Alhassan anhu. Sai bai tanka ba, bai yadda ya karɓi amsan, bai amsa muƙabalan ba. Na ce to in ba zai iya muƙabala ba, to mu zauna yi tambaya, da abin da yake masa ƙaiƙayi ya faɗa, sai in sosa masa ga shi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Wanda ya yi maganganu da yawa, ya yi magana akan iyaka na abdu wa iyaka nasta, iyaka na abdu al-abdu fo sayyidina rasul sallama. Shi mara suke cewa abdu ɗin nan manzo Allah sallama ake nufi, ma'ana kujeran annabi, kujeran annabi ne, huwa haqiqatul Abdullahi. Shine maganan kawai fa. Sa'annan kuma abu na biyu shine yayi magana akan cewa a manzalla sallallahu alaihi wasallama, Shehu radiyallahu ya faɗa cewa ayan da Allah tabaraka ta'ala ke magana, subhanallazi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriya min ayatina wa samiul basir. To wai samiul basir ɗin nan fo sayyidina rasul sallama, shi ma yake cewa wai ba wanda basira haka duk ba shirme. Kai yanzu baka gane abin da ake nufi as-sami'u al-basir, duk baka gane shi ba. So insha Allah dai a taƙaice dai shine gobe zan warware masa dukkan damuwarsa, dukkan maganganun da yayi zan ɗauko in aje in baje kolinsa, a tabbatar cewa jahilci ne ke damunsa da san zuciya da neman shuhura da kuma aibata al'umma musulmi da kuma raba kan musulmai. Mu muna neman kan musulmai ya haɗu, amma kuma bai zama ƙofa wanda Musa Yusuf zai ci gaba da cin mutuncin iyayenmu da shehunanmu da malamanmu ba. Lallai dole ne a bashi amsa, a warware masa abin da ke masa kaikayi, saboda me? Saboda amfana. Wannan shine jama'a musulmi. Wannan na biyu kenan. Abu na uku, yayi magana akan maganar Maulana radiyallahu anhu da ya kawo ayan wa ma ramaita izrama wa ma ramaita izramaita walakin Allah harama, ko innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Shi ma wai ai maganganu guda, ai ya ce manzo Allah sallama Allah ne, dama mun faɗa muku yan Tijjaniya sun mai da annabi sallama Allah ne, kaza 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 kaza. Duka za mu warware maka, duka jahilci ne ke damunsa. Na farko kenan, jahili ne wanda kowa ya sani. Ku kalli karatun da ya da idi, aya wanda yaro dan primary dan nursery ya zai iya karanta wannan sura din, amma ya duya shi upside down. Sa'an nan kuma ya yi ta maganganu dai masu yawa wanda za mu kawo su kuma za a warware masa jahilcinsa dai zai bayyana. Zai daman dai kowa mafi malamai sun sani. Kuma na kira shi, nambarsa gaskiya ya ƙi shiga.
Na yi ta kiransa, na yi ta kiransa tun da safe nake kira nambarsa, nambarsa ya ƙi shiga. To, ban sani ba, na san girman kai ma ba zai bashi ya zauna ba. Girman kai da tsoron za a ƙure shi ba zai yadda mu zauna da shi ba. Amma dai tunda na yi iya ba ƙoƙari, kun duk wanda ya sani ya sani, ya san irin tsarin karatuna da irin maganganun da nake da sauransu, bai karɓa ba. So da ƙarshe dai, ƙarshe abin zan faɗa shine zan hau kansa gobe insha Allah tabaraka ta'ala, zai zama da daddare insha Allah, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka tantance a lokaci insha Allah za fitar da sanarwa. A taƙaice kenan. Saboda haka ya shirya karɓan rudud daga almajiran Maulana Sheikh Madalla radiyallahu anhu, kuma ya koma makaranta gaskiya, saboda jahilci ne ke damunsa. Saboda jahilci shi yake jan ka dinga ka jawo husuma husuma. Khairukum, manzala sallama yana cewa mafi alkhairunku shine wanda ya amfanar da mutane. Ɗaya kenan. Biyu, na biyu shine almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na kirki shi da wanda musulmai suka kuɓuta da sharrin hannunsa da sharrin harcensa. Shi kam sharrin harcensa kullum ƙara ƙaruwa yake, sharrin hannunsa kullum sharri yake rubuta wa musulmai. Saboda haka ba alkhairi ba ne ka fito ka dinga criticizing ɗin mutane. Abinda ake nema haɗin kan musulmai. Mun kai matsayin da ya kamata yanzu an daina irin wannan shiriritan. Kayi kayi ka nemi suna kuma an san ka yanzu, to sai ka zauna kawai ka yi abin ka je ka koyi, ka koma makaranta, ka koyi karatu, ka koyi da'awa, yadda ake kira mutane zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. In ka lura yanzu an ma daina kula ka. Ni ma kawai abin da yasa na kula ka yanzu din saboda maganganun da ka faɗa kan Sheikh Malam Haris radiyallahu anhu, ya kamata a ɗan taka maka birki, a haska wa duniya cewan jahilci ne ke damunka, ba wai abin da yake faɗa baya cikin shari'a ba ne. A'a, bal ba haka ba ne. Wannan a taƙaice insha Allah shine sakona na ƙarshe zuwa ga Malam Musa Yusuf. Sai dai kawai insha Allah gobe zan hau kansa da aya da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a masa raddi, kuma in tabbatar masa da cewa Ibn Taymiyyah ya ce su sufaye idan su yi magana, to idan mutum ba sufi ba ne ba taɓa gane maganar su ba. In kifi ne kai ba za ka gane abin da ake magana ba, ko ɗan sufa. Saboda wannan kawai shine saƙona a taƙaice kuma a gurguje. Kullum bi amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhikum fi Allah Muhammad Awal Adam Hassan Jos, wanda aka fi sani da Muhammad Awal Zaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saƙo kenan zuwa ka Asadus Sunnah Izala da ka Sheikh Muhammad Awwal Zaki Jos, wai mai magana wanda ɗaya daga cikin masu magana da yawun zawiyar Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos, a game da karatun da Asadus Sunnah yake yi, yake nuna cewa ai sai Sheikh Dr. Harisu ba a kan daidai yake ba. Mu dai za mu so tun da Asadus Sunnah wannan karatun ya ce dan Allah yake yi mutane su fahimci gaskiya, to a zo tun da zawiyan nan ta Sheikh Muhammad Harisu ta fito ta ce a zo a zauna, ya kamata Asadus Sunnah ya daure ya zo a zauna don a fahimtar da mutane gaskiya. Wannan ita ce gaskiyar zance, a zo a zauna gaba da gaba live, kowa duniya na gani, a tantance mana. Amma idan gaskiya idan Asadus Sunnah bai fito ba, to kenan ta tabbata cewa Asadus Sunnah maganganun da yake yi kawai kenan yana so ya ɓata Dr. Harisu ne, magana ta gaskiya. Amma idan aka fito aka zauna shine mutane za su fahimci ina gaskiya take. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Za mu tsaya mu gani Sheikh Asadus Sunnah zai fito amsa gayyatar nan ko a'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.